الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haduwanmu a yau ranar Asabar, wanda yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan huɗu, afwan, watan biyu ko 21 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin Suratul Baqara, kuma a jiya mun karkare bayani da yake da alaka da aya ta 171, haka ne ko? Wa mathalul ladina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukumun umyun fahum la ya'qiluna. A yau kuma za mu tashi aya ta 172. Mala Anas, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan abin da muka arzuta ku. Washkuru lillahi, ku kuma ku gode ma Allah shi kadai, in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance Allah shi kadai kuke bauta ma. Anan Allah ya kira mummunai cewa duk abin da mutum za ya ci, ya ci abinci wanda yake mai tsafta, ya ci dukiya ta halal. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Anan kira ne na girmamawa. Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba, a'a, sai ya keɓe masu imani ya kira su. Ya ce kulu, ku ci. Nan umarni ne, kulu, ku ci. A nan ko Allah bai ce kulu ba, mutum zai ci don kai ya mutu. Amma kuma sai Allah ya ce kulu. Ga al'adar ɗan adam, in bai ci wani abu ba zai iya rasa rayuwa ta, amma kuma zai ci abinci. To wannan cin abincin da za a yi, shi mai imani zai ci abinci kuma ya samu lada, wanda kuma shi haka kawai zai ci baya da lada. Shi yasa malamai suke cewa adatu ahlil yaqzati ibadat, al'adar mutane masu farga ibada ce. Yanzu kamar cin abinci, yanzu dukkaninmu nan mun yi buɗe baki, bayan mun yi buɗe baki kuma mun ci abinci. To yanzu lokacin da ka ci abinci, kawai sai in zo in ci abinci dan ina jin yunwa, ko kuma in ci abinci kawai dan abincin yana burge ni, nan ba ni da lada. Amma zan zo in ci abinci, abincin na burge ni ko ina jin yunwa, amma sai ina hararowa a kwakwalwata cewa Allah ne ya ce kulu, ku ci, to anan za a baka lada. Shi yasa duk lokacin da mutum zai wanga abin, yanzu ka hararowa ga ma'anar. Duk lokacin da za ni cin abu ya burge ni, to in na ci ne dan ya burge ni kadai, ko in na ci ne kawai dan yana burge ni, ko kuma dan ina jin yunwa, to anan kayi maganin yunwa. Anan kuma ka ci abin da yake burge ka, ka ji daɗi, amma ba ka da lada a wajen Allah. Amma in ci dan Allah ya ce kulu, to a lokacin Allah zai bani lada. Inda ka ganin cewa ya ayyuhal ladzina amanu, kuma ya ce kulu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ci. Kaga ko bai ce mamu mu ci ba, ci zami. Amma kuma kaga dan a nuna maka ka ci din dan ka samu lada, shine ma'anar kulu. Sannan anan malamai sun yi magana, wanga magana da ke da kwai da Allah ya ce kulu, ku ci, suka ce lil imtinani wal ibahati, dan Allah ya nuna maka ya maka ni'ima. Duk lokacin da ka ci abinci, kai, wanga abu ya ƙi daidaituwa har yau, kai ya kamata a ce masallacin nan an daidaita ƙaran nan. Ɗan lasfika guda kai. Allah subhanahu wata'ala da ya ce mamu kulu, mu ci, Malamai suka ce lil imtinani wal ibahati. Al imtinan, Allah ya ce mu ci dan ya nuna mamu ya mamu ni'ima. Al ibaha, dan Allah ya nuna mamu halal ne ci din. Al imtinan, ka duba da Allah yake cewa falyanzuril insan ila ta'ami. Dan adam ya kalli abincin shi lokacin da zai ci. Wanga abincin da Allah ya ce kulu, Allah ya ce in ka aje abincin zaka ci ka kallai. Kawai da kaga abinci cikin plate, cikin aset, ba haka kawai ya zama aset ba. Anna sababna alma'a, sai da Allah ya saukar da ruwan sama. Da bai saukar da ruwan sama ba, da ba kai kulu ba. Summa shaqaqna al-arda, sai da Allah ya tsage ƙasa din. Inda bai tsage ƙasa ba, tsirran ba ya iya hitowa. Lokacin da ruwan sama suka yi ruwan sama, idan ka zo ana buƙata abinci, kai sai ka ɗauke ƙasa a cikin ƙasa. A zahiri ma kai kamar almabazaranci ne kai, inda ana buƙata abincin ƙasa ga ƙasa. To sa wannan da kai da ƙasa, in Allah ya ga dama da bai saukar da ruwa ba, ko bizine ake cewa ko mi bizine ko mi, to ko bizine kai, Allah ya ga dama sai ki saukar da ruwa. Kuma in ba kai ba, sai da ruwa suka sauka ka shuka, Allah yana iya hana ƙasar ta tsage, balanta na tsirran ta. To shine ce summa shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika gulba. Sai ce mi mata allakum wa li an'amikum. To kaga nan dai Allah ya ce mamu da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu, ku ci. Allah subhanahu wataala ya umarce mu cewa idan mun tashi ainihin mu ci. Kulu min tayyibati. Kenan ba duka komai ya ce mu ci ba. Eh, Allah ya ce kulu, amma me za ka ci? Sai da ya faɗa maka, sai ce min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗan abubuwa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kawo min, malamai suka ce zahirin ayar gaskiya zai nuna wannan min ɗin li bayanin jinsi ce, ba littabi'idi ba. Domin in muka ce min ɗin nan littabi'idi ce, sai ya zamanto ma'ana ayar ya ayyuhal ladina amanu kulu min ba'di tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci na wani sashe na daɗaɗan abin da muka arzuta ku. Kenan sai ya zamanto ba dukkan at-tayyibatu ba ne Allah ya halatta mu. Shi kuma zahiri, in ka kalli abin zahirin Alqur'ani, zaka ga duk inda at-tayyibat take Allah ya halatta mu ita. Shi yasa malamai suka ce kenan nan min ɗin nan ba ta ɗaukar min litab'idiyya, sai dai man bi inti li bayanil jins. Ma'ana ya ayyuhal ladina amanu kulu min jinsi tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga jinsin daɗaɗan abubuwa wanda muka arzuta ku. Duk abin da yake daɗaɗa ne, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ainihin ku ci ne. Shine ma'ana ya ayyuhal ladina amanu kulu min. Sai Allah ya ce at-tayyibat. Me at-tayyibat? Suka ce at-tayyibat sai ya hada abubuwa guda biyu: al-halalu fi ainihi wal halalu fi kasabi. A zatin abin ya zama halal ne, kuma hanyar da ka samo abin ta zamanto hanya ce shar'antacciya ta halal. Yanzu misali, kamar yadda ayar gaba za mu zo mu gani, ai kaga ya ce inna ma harrama alaikumul maitata. To kaga yanzu almaita haramun ne fi ainiha, ita a karan kanta duk abin da yake mushe shi ba a raka ci ba. To alkasb, yanzu misali al'an'am, jinsin dabbobi na al'am, shanu, tumakai, awakai, kaza kaza kaza, halal ne ka ci. To amma a nan ko da halal ne ka ci rago, in ka kama ragon mutane ka ce ka yanka, shi ragon halal ne, amma hanyar da ka samu ya haram ne, to ba za ka ci ba, baya daga cikin at-tayyibat. Kai ne kake da abaru, sai uban rudu ya je ya shawo ma wasu abaru. Kaga yanzu abara ita a karan kanta halal ce, amma yanzu kai hanyar da wagga abara ta zo maka hanya ce shar'antacciya? A'a, to ba ta daga cikin kulumin tayyibat. Shi yasa at-tayyibat sai ya hada sharadi guda biyu: al-ainu wal kasbu. Shi karan zatin abin ya zamanto tayyibat ne, sannan kuma hanyar da aka samo abin ya zamanto at-tayyibat ne. Shine za a gaskata cewa ainihin kulu min tayyibat. Wasu malaman suka ce at-tayyibat yana nufin al-mustalazzu wal mustatab, abin da yake yana da daɗin ci, kuma in ka ci shi zaka ji farin ciki, shine at-tayyibat. Yanzu kowa ya san in ya ci kaza zai ji daɗi, haka ne?
Kuma kowa ya san in ya ci zabo zai ji daɗi. To amma misali in ya je nemo mushe cikin juji wanda har ya fara tsutsotsi ya yanko ya zo ya gasa, ya ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To shi yasa suka ce at-tayyibatu al-mustaladdu da kuma ainihin al-mustatabu. Amma dai abin da ke da kwai dai a nan, kulu min tayyibati, ku ci daga daɗaɗa, shine duk abin da Allah ya ce tayyibu ne, ya haɗa waɗanga hanyoyin guda biyu. Al'ainu, shi abin Allah bai haramta shi ba, to at-tayyibat ne. Akwai haramtawa, akwai kyama. Ta iya yiwa abu ya zama at-tayyibat wajen wasu, ni wajena ba at-tayyibat ba ne, saboda al'adu, shari'a bata haramta ba. Yanzu kaga a wasu al'adun sai ba su iya cin kaza, wasu kuma kabilun suna cin kaza. Yanzu misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo mai da naman damo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke hannun shi ya ce naman mine? Aka ce damo ne. Yace bana ci. Aka ce manzo Allah sallallahu haram ne? Yace a'a, na tashi na ga garin mu ba a ci. To kaga yanzu a wagga al'ada su yanzu wannan naman ba a tsayibat ba ne a wajen su, saboda shari'a bata ce komai ba. Amma duk abin da shari'a ta maida tayyibat, to kai ba za ka isa ka ce khaba'is ba ne. In dai shari'a ta ɗauke a matsayin at-tayyib, to kai baka isa ka maida al-khabis ba. To shi kuma at-tayyibat yana da waɗanda siffa guda biyu kamar yadda muka ce, al-ain wal kasb. Kuma ya zamanto at-tayyibat in ka ciya ba zai kusan maka da hankali ba, ba zai gadan maka da wani abu ba. To wannan duka yana daga cikin ainihin at-tayyibat. Shine ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan abubuwan da Musa Allah subhanahu wata'ala muka arzuta ku. Kenan wa ke arzutawa? Allah. Ba wanda ya isa ya arzuta ka sai Allah, ba wanda ya isa ya baka sai Allah, ba wanda ya isa ya hana maka sai Allah. In kaga ka samu, Allah subhanahu wata'ala ya baka, in kuma baka samu ba, Ubangiji shi ya hana maka. Shine kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, ya ce ku yi godiya ga Allah, wanda ashkur shine as-sana. Akwai ashkuru, akwai alhamdu, dukkansu suna da bambanci. Ashkuru kana yin shi ne in Allah ya ma ni'ima. Kenan shi ashkuru kamar irin walbani walbaka ne. Allah ya ma ni'ima, ka ce Allah na gode, shine ashkuru. Amma alhamd shi kana yin shi ne dan Allah ya cancanci a gode mashi. Ko da Allah bai ma komi ba, sai kama Allah gode. Yanzu sai Allah ya jarabce ka da wani abu wanda rai baya so, mi sunna ta karantar da kai? Alhamdulillah ala kulli hal. Amma ba yiwa Allah ya jarabce ka kace ashkuru lillahi ala kulli hal. Da ka faɗa haka an san baka gano lafazan shari'a ba. To da Allah yake cewa washkuru lillahi, ku yi godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ashkur shine as-sana, yabo. A Larabci idan suka ce ashkur suna nihin as-sana, amma a yare na shari'a idan aka ce ashkur suka ce shine alqiyamu bi ta'atil mun'im, ka tashi wajen yi ma wanda ya ma ni'ima godiya, ka nuna ya ma ni'ima, kar ka zama butulu, shine ashkur. Allah subhanahu wata'ala ya ma ni'ima, a ga cewa kama Allah subhanahu wata'ala godiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Abinda Allah ya amurci mummunai shine Allah ya umurci manzanni. Allah ya ce ma manzanni ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, ku yi aiki na ƙwarai. Ya ce ma mummunai ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. Ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta ku, kuma Allah subhanahu wata'ala godiya. Sai suka ce kaga godiyar da Allah ya ce washkuru lillahi a waga ayi, ita ce can ya ce ma annabawa wa amalu saliha. Kenan wa amalu salihan tana daidai da ainihin washkuru lillahi. Washkuru lillahi tana daidai da ma'anar wa amalu saliha. Ma'ana can da Allah ya ce ma annabawa ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ku ci, haka ne ko? Ku ci daga dada da kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, ku ci daga dada ku yi aikin ƙwarai. Kamar an ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati washkuru lillahi. Nan kuma da aka ce ma masu imani ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, daidai take da kace ya ayyuhal ladzina amanu Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan. Shine kawai aya yake ba da. Abinda aka umarci annabawa shine aka umarci mummunai, abinda aka umarci mummunai shine Allah subhanahu wataala ya umarci annabawa. Kaga duka ana buƙatar mu da mu gode ma Allah. Kaga can da ya ce ma annabawa wa'malu salihan, munan da yake ce mamu washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, kaga shine al'amarin salihu din. Su kuma can wurin da ya ce masu wa'malu saliha, meye wa'malu saliha din? Shine washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Kenan kaga idan ka hada wannan abin sai ya nuna ma baya zama mutum ya ma Allah godiya baya bauta ma Allah. A ce wani akwai godiya ga Allah amma kuma yana ma Allah shirka, bai gode ma Allah ba. Da ya gode ma Allah da bai hada Allah da wani ba. Kuma ba yiwa a ce ga wani na yana kadaita Allah da ibada a ce kuma baya ma Allah godiya, ya gama ma Allah godiya. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama mu a wannan. A taƙaice dai abin da Allah yake nuna mu a wannan ayar, mu zamanto masu godiya ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Duk abin da kaga ka samu na arziki to kama Allah godiya, Allah ne ya baka shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mashi. Malamai suke cewa ashkuru tazidun ni'am. Idan ka zama mai godiya to kai kuma Allah sai ya ƙara ma ni'imar da ya maka. In ka zama butulu sai Allah ya ƙyale ka kaje taka ta hishe ka. Shi yasa ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kuka gode mani sai na ƙara. Kuma kowa ya duba, duk wanda Allah ya ma ni'ima gode ma Allah ka gani. Domin godiya da za ka ma Allah subhanahu wataala, ga halshe ka ma Allah godiya, a zuci ka ma Allah godiya, a aikace ka gode ma Allah. Kar ka zo Allah ya ma ni'ima ana cewa wane ya haraka, ka ce to gare mana muna yi ta dan bubbugawa, ba kama Allah godiya ba. Shi ba Allah sai ya bubbuga ma ya ƙyale ka. Amma wane ya abuwa ya ce kai ni Allah ya mana komi wallahi ni dai alhamdulillah, to Allah yana jin daɗin wannan abu. To wannan godiyar da ka nuna ma Allah, kai kuma Allah sai ya ƙara maka. To shine abin da nan wurin ya kamata mu yi la'akari da shi. A godiya ga Allah ɗabi'an mummunai ce. Duk inda mummuni yake salihin bawa na ƙwarai zai zamanto yana godiya ga Allah, wanda ba mummuni kuma yana butulce ma Allah. Shi yasa Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana shishigi. Anan dan adam ana nihin kahi wanda bai fahimci girman Allah ba, bai fahimci kudurar Allah ba, yana ma Allah shishigi. An ra'ahu istaghna, dan ya ga cewa ainihin ya wadatu, dukiya, mulki, kaza, sai kaga yana alfahari, yana tanƙawo, yana ganin ba Allah ya bashi ba. Mutum in Allah ya mai ni'ima sai ka ce Allah ya ma fatahi, ya ce kai dai bari, ai ka san in ba dan dubaru na ba wani da ya kai ni, in ba dan dubarun shi ba wani da ya kai shi. Wani ya abin da ya ce ka san kana wannan in baka iya masa ba sai sa ga bayan ka. Kai ka iya mu, kana iya ma dan adam. Ai Allah da ya halicci dan adam kadai ke iya ma dan adam. To wannan bai ma Allah godiya ba. Amma alama kama Allah godiya, ko mi ka samu koya ne ka mai da abin ga Allah. Ka duba Karuna, da Allah ya bashi dukiya, ya ma Allah godiya. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alai wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaga fi ma ata kaza kaza. A ƙarshe me ya ce? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Wani kuma Allah ya bani, wani Allah iyawa ta iya business ita ce ta bani. Haka Karuna ya ce. Kaga babu godiya ga Allah. To wannan ba ɗabi'an mummunai bace. Mummunai mai da al'amuransu suke ga Allah. Duba Annabi Sulaiman, lokacin da Alhudhud ya zo ma Annabi Sulaiman da labarin waccan sarauniyar ta ƙasar Saba. Galibi malaman tafsiri na ce mata Bilkisu, amma gaskiya kuskure ne kiranta da wanga sunan, ba aya ko hadisi da ya kira sunanta, Isra'iliyat ne. Abinda Alqur'ani ya ce sarauniya, Alhudhud ma ya ce cewa yi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, ko inni wajadtu imra'atan tamlik. Kaga bai ce inni wajadtu Balkisa ba. Na samu wata mata tana mulkin shi yasa malamai suka ta sai ce malikatu Saba, sarauniyar ƙasar Saba. To almuhim, lokacin da Alhudhud ya zo ma Annabi Suleiman da rahoto, shi Annabi Suleiman yan service de renseignement ɗin ya agent secret ɗin ya haci tsuntsaye yana da su da cikin aljannu. Shi service de renseignement ɗin ya ba a ganin su, kawai sai dai in kayi mamaki aka ga kayi kaza. To a ƙarshe Ai alhudhud ya ce ma Annabi Sulaiman walaha arshun azim, ko? Tana da wani katafaren gado, karagan mulki. Mi Annabi Sulaiman ya ce? Ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimina. Ya ku yan fadata, wa za ta ya ɗauko mana wannan karagan mulkin ya kawo mana ita kamun ta zo tana mai miƙa wuya? Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqami. Ifrit da aka ce al-ifrit bi ma'ana qawi, wani mai ƙarfi cikin aljannu. Yace zan kawo maka shi kamun ka tashi daga inda kake. Annabi Sulaiman ya ga an jima ana nan, sai ustaz ya tashi ya ce ana. Aka ce ta kai ustaz, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, zan kawo makaman kyafta a idanu. Shine Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran. Ana faɗin wannan magana sai ga gada an kawo mishi. Kaga ustaz mai laƙani mujarrabu. Allah ku bar taba ustaz mai laƙani gare su. Dan yau ustaz ya ce Allah ya hiddo ma wutsiya, sai ya hiddo ma wutsiya. Kai hatara, ku bar taba mu wallahi. Ko police ya bushe mu wallahi sai mu ce wutsiya ga bindi, dan sai a ga police da wutsiya yana haka. A mahallin shahid, kaga wani abu ne Annabi Suleiman Allah ya baya na mulki da iya sarrafa abubuwa, kuma har ya roki Allah cewa wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da baya wanda bayana ba wanda za a iya riƙe wannan mulkin. Mulki dai kai an bashi. To kaga Annabi Suleiman kuma sai ya ga abin da shi ne aka ba. Yau ga cikin fada wani yana iya cikin ɗan ƙanƙanin wannan lokacin daga kyauta ido har an je ƙasar Saba an ɗauko wannan abin an kawo. Ana kawo wa falan mara ahu mustaqirran inda Annabi Sulaiman yana gani. Kaga in yanzu ne sai ya ce ku ɓadda mana shi, ya za a ce yana da iko irin nawa? Sai kaga an mai sharri, an kai an kulle shi, a jawo mai wani abu. Amma Annabi Sulaiman ba haka yi ba, sai ya ce hadha min fadli rabbi, wannan falala Allah ne, li yabluwani a ashkur am akfur. Allah ya haka ne dan ya jarraba ni, wai na gode ma Allah ko butulcewa zani. Ai ba ni kadai Allah ke so ba, wani ma Allah yana iya ba ikon abin da ya hinawa. To nan da Allah ya ba wani cikin nawa, Allah ba ya fifita ya ba ne a kaina, a'a, ya yi haka ne dan ya jarraba ni, wai na gode ma Allah ko na butulce ma Allah. Kamar kai ne kana da shago da yaron da ka ɗan kasuwa, kullum in ka zo ka yi lissafi kuɗin ka daidai, ko dala ɗaya ba ta ɓace ba, amma kuma sai ka ji an ce ma yaron yana ta sayan hila yana kewayewa. Kaga ai akwai bala'i, za a yaƙin Badar kenan. Sai a ce wallahi Alhaji cutar ka yake. Sai ce zo mu yi lissafi, kuma aka buga lissafi tsaf. Kuma sai a zo a ce mai yaron ya ce mai gida za ni umara. Umara, eh. Yana dawowa daga umara, kamun ya sauka ya sauko da sabuwar mota ya zo yana yi. Kaga irin wannan a al'adar mu sai kaga na fara tuhumar yaron. To kaga irin wannan lokacin kai ba tuhuma ya kamata kai ba, a'a, ba dai na bincika kuɗi na daidai ba, in jawo in ga wace experience ce gare, wace hazaka ce gare ta nemo kuɗi ta gehe, ni ma in yi amfani da shi in nemo kuɗi ta gehe, inda ina tabbatar bai taɓa mana kuɗi ba. Kai, ko da yake yaran yanzu taɓa kuɗin masu gida suke, ai gwauza suke yaran yanzu. Sai ka ga mutum an kawo cikin dukiya ce ni zani ta neman makatan banza kuɗi, ni ina nan shi yana can gida kwance. Sai ka ga ai wata ɗiba sai ya ari takare, kuma duk abin da ya ɗiba ɗin sai ya ƙare, kuma kaga ya dawo yana yin ta noge-noge. Allah ya sawaka. A taƙaice Annabi Suleiman ka gana wurin me yayi? Godiya yayi ga Allah. Sai yake cewa liyabluwani a ashkuru am akfur. Sai ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Duk wanda ya gode ma Allah, wallahi kan shi ya gode ma, saboda godiyar da kai amfanin gare ka zai kawowa. Amma hawa man kafara, duk wanda ya butulce ma Allah, haka ne ko? Fa inna rabbi ghaniyun karim, ubangiji na mawadaci ne mai karamci. Na Annabi Sulaiman ku karamci ya nuna ko ba karamci? Me ya nuna? Godiya ga Allah. Ka duba Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ya kai Annabi Musa alaihi salam, ni na zaɓe ka akan sauran mutane da magana ta yadda ina magana ka ji. Wa kallama Allah Musa taklima. Sai Allah ya ce na zaɓe ka bi risalati, da saƙonni na, manzanci na, wa bi kalami, ta yadda kuma ina magana da kai. Fa khudh ma ataituka. Don haka Annabi Musa, abin da na baka riƙe shi da kyau. Sai ya ce mi wa kun mina shakirin, ka zama cikin masu godiya. Kaga a nan godiya ɗabi'a ce ta Annabi Musa. Bai wa Allah ya umarci ba annabi ya kiya. Da Allah ya ce mai kun mina shakirin, yayi ainihin godiya din.
Kuma nan ga ya mummuni, Allah subhanahu wataala ya ce washkuru, washkuru lillah. Mu duba mutanen ƙasar Saba, lokacin da Allah ya masu ni'ima, arziki ta ko'ina, ruwa ta ko'ina suna shauka. Laqad kana li Saba'in fi maskanihim jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma fa a'rad. Allah ya ce lalle akwai abin ɗaukar izina ga labarin mutanen ƙasar Saba wajen mutum ya gaya ma Allah godiya ko ya butulce ma Allah. Laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya. A gurbin wurin rayuwarsu akwai aya ga mai ɗaukar izina da lura. Jannatani an yaminin wa shimal. Gonakai guda biyu Allah subhanahu wata'ala ya ba su, dama da hagu ta shiga garin, ko ina gonakai ne, ana noman rani, ko ina ga su nan wurin jardin jardin. Allah ya ce ba shi kenan ma. Baldatun tayyibatun ko jannatani an yamin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Allah ya ce to ku ci daga arzikin Allah kuma ku gode mai, kamar yadda nan yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Kaga su ma aka ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci wani ɓangare na arzikin ubangijin, washkuru lahu, kuma Allah godiya. Kaga ga arziki aka ce su yi godiya. Allah ya ce kai, baldatun tayyiba, gari ne mai daɗin zama, kuma wa rabbun ghafur, kuma aka samu Allah mai gafara. Me ake buƙata bayan wannan? Gari ga daɗi kuma Allah gaga. Mu yanzu kaga mu mun samu Allah mai rahama kuma mun samu Allah garin mai daɗi, amma da an ɗan ƙaro kuɗi sun ci ko amma ba aljihai, kaga haraka ce. Yanzu kaga baldatun tayyibatun, yanzu kaga abinci yayi arha. Yanzu ba da nawa kake sayan tiyan masara? Jika da wani abu. Yanzu nawa kake sayan ta? To kuma Allah bai mamu ba da Allah wai har wani kwashe za ya ce wai alƙunutun nan da muka yi kan mu ta faɗo. Wallahi haka mutane ke cewa wai da muka tashi alƙunutun nan, wai da muka yi sai wai sai ta faɗo kanmu. Inda ta faɗo kanmu da tiyan masara yanzu jika 5 za ka sayan ta. Bara ka sai tiyan masara jika da wani abu, yanzu ka sai ta 70, ba kamar Allah godiya ba. Kai akwai kana da unhwani a rayuwa? Ai ya kamata mutane mu zama to kan wato butulcin ma har Allah sai mu ma butulci. Baran ba kuɗaɗe ga hannunmu kuma abincin yayi tsada. Yanzu kuma ga abincin, kuɗaɗen ma akwai su, insha Allah za su zo, inda dai akwai imani da tsoron Allah, ai magana ta ƙare. To mu zan kama Allah godiya. In muna ma Allah godiya a lokacin ne Ubangiji subhanahu wataala zai abin nan. Na wani dattijo a can masallaci, an gama sallah, ya ce mala alkunutun taku Allah ya karɓa, amma ba raba ku yi kuskure kuka yi. Na ce to baba. Ya ce da kuka tashi sai kuka nemi Allah ya sa abinci ya yi sauƙi, sai ba ku roƙi Allah kuma kuɗi su zo ba. Na ce to baba, yanzu za mu yi abinci ya yi sauƙi kuma kuɗi su zo. Ya ce to haka ya yi. To a taƙaice kaga waɗannan mutanen fa'a'arad, da Allah ya masu ni'ima su ma Allah godiya, sai suka butulce, sai Allah ya kama su. Mu ma a yanzu da Allah ya mamu ni'ima, wallahi in muka butulce ma Ubangiji subhanahu wataala, Allah sai ya kama mu. Ai Nijar din ba haka take ba, kowa ya sani. Afala ta'qiluna, ba ku da hankali? Lokacin da aka yi jin mulki ƙasar nan haka ake, duk kowa tunanin yake hari za a kawo mu. Amma da malamai suka sa suka yi ta alkunutu, suka hana idan su kwana, har yanzu ba a sallame mu alkunutun da muka yi. Mun yi domin ceton ƙasa, mun yi fi sabilillahi. An sallame wa ya sallame malamai, kai aka ba, ban sani ba da in yanzu an baka ka bani, bari mu tashi ka bani. Malamai suka hana idan aka yi tai, aka yi ta sabka Qur'ani ƙasar nan, aka yi tai, aka yi tai, wannan magana ta zo ta wuce, aka yi ta alkunut. Kai yanzu faranshin ma tana nan, yanzu ta ga ta yi barazana, so take a zo teburin shawara, a zo a tattauna, kuma ka ce alkunutun ba ta yi ba. Wanda take cewa za ta kama ita ce ke zuwa yanzu tana nema a zo a sasanta. Aka ce in kare na sunsuna yana neman ɗauka, kuma ka ce alkunutun ba ta yi ba. To me kake so kake kai alqunutun ta yi? Sai Allah subhanahu wataala ya ma na banu Isra'ila wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya kamata wallahi in ba mu ma Allah godiya, wallahi Allah kama mu zai. Mu zama masu godiya. Allah mu zama masu godiya. Allah ya ƙara mana falalashi. Ka ga dai mutanen ƙasar Saba fa a'rad, da suka ƙi Allah ya kama su. To shi yasa duk in Allah ya ma ni'ima, in baka yi godiya ba, Ubangiji subhanahu wataala ƙyale ka yake. Ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce mai aka yi da ya gafira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
Allah ya gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Malamai sun yi maganganu meye ma taqaddama, ba sai mun faɗaɗa bayani ba. Wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkiri kuma Allah ya yahe ma. Kenan yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da matsala. Aljanna shi wannan kawai ɗan kukawo ne. To amma ka duba yadda yake kiyamul layl. Ummuna Aisha tace in yana kiyamul layl har kafon ya suna kumburi. Ba wai a Ramadana kaɗai ba, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qiyamul layli wajibi ce a gare shi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Nafila nan ba ana ne a'a, ziyadatan laka. Ƙari akan salloli guda biyar. Mu ne aka ce alima allan tuhsuhu fitaba alaikum, ba mu iya amma mu rangwami, amma shi annabi ba a mai rangwami ba sallallahu alaihi wasallam. To yakan qiyamul layli har kahon ya suna kumburi. A wata ruwaya ummuna Aisha take cewa har kahon ya suna fashewa. Shine malamai suka ce zaka iya hada ruwayoyin guda biyu. Mataki na farko da kafa take in aka matsa mata da tsayuwa shine ta yi kumburi. Bayan ta yi kumburi kuma sai ta koma tana tattarbewa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ba Allah ya ce ya yahe maka zunubinka abin da ya gabata da abin da ya jinkiri ba, me yasa kake wahalar da kanka? Me ya ce? Afala akuna abdan shakura. To inda Allah ya mana haka, ni ba ni zama mai godiya? Wagga ni'imar da Allah ya mani, me ya kamata man? Ni ba kuɗi zani ba Allah ba, ni ba kaza ba, in zama mai godiya. Me ya godiya zani? Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Kenan alamar kama Allah godiya kai ta ibada. Kaga shine godiya din, ya zama to kana ma Allah subhanahu wataala ainihin godiya. Shi yasa hadisin Anas ibn Malik yake cewa cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-aklata fa yahmaduhu alaiha. Allah yana jin daɗi, yana yardan mabawa ya ci abinci loma guda ya ma Allah godiya a kanta, ko kuma ya sha ɗigo guda na ruwa, kwankwada guda ta ruwa ya ma Allah godiya. Shi yasa magabata haka suke. Sheikh bin Baz, wani malamin mu na ba mu labari, ya ci abinci tare da bin Baz, duk in yatsu yake sa, duk in ya ɗebo loma guda ya sa baki, kamin ya yi ta biyu sai ya istighfari 100 don godiya ga Allah. In kuma ya koma ya ɗauko na biyu, kamin ya ƙara ta uku kuma sai ya yi istighfari 100. Mu yanzu hannun baka hannu a kushi ake. Kuma ana gama haɗin malmako ya ce na gode ma Allah subhanahu wata'ala, sai ya ce wani ɗin ma da ɗan dama dama, sai ya ce Allah ya sa gobe ma in samu heda. Kaga wanga mai ɗan dama dama wanda za sai ya gama ya gama ya tashi ya yi ihu, ya samu kwana ya wurgi da shi, ya ce in kai ka bani gobe kar ka bani. Ba godiya ga Allah ba, haka ake ma Allah godiya ba. Shi yasa duk abubuwa da muke samu suna kubce mu, yana daga cikin sabubban da ke yasa suke kubce mu, ba mu da godiya ga Allah. In Allah ya mamu buɗe muka ma Allah godiya, Allah subhanahu wataala zai ba mu abin da muke so. Ka duba nan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, loma ɗaya kama Allah godiya, Allah yana son haka. Kwankwada guda ta ruwa kai, Allah yana son haka. Yanzu duk da mun wurin mun yi buɗe baki, waye lokacin da ya zo buɗe baki ya fara ɗaukar Lipton ɗin nan ya sha, bayan ya shanye ma Allah godiya? Kasancewa wannan Lipton ɗin daga ina yake kamun ka sha shi? In Allah ya ga dama kana shan nan Lipton ɗin sai ya zame ma bala'i ya sarke ka, in ji yaran makoko. Ya ma makoko, kai ta tari, kai ta tari, shikenan duk abincin ya hita ranka. In baka yi rashin sa'a ba a kai ka da kiransu. Amma Allah ya bari ya huce daidai, baka gano duk komai, baka ma Allah godiya. Kai yanzu zaka sha abinci lahiya lau, ka ci abu lahiya lau. Yanzu akwai wani mai lalura yana shan ruwa kai tsaye da ƙahon ya suke zuwa, ƙahon yana kumburi, har likitoci sun hana ya shan ruwa sai dai ya sha kankana. Kai za ka sha ruwa moɗa guda ka shayi ka tashi ka tafi ka ba komai, baka ma Allah godiya ba. Kaga akwai ni'imomi da yawa da Allah ya mun, ba ma Allah godiya. Yanzu ka zo ka kwanta ka tashi, kai da kana kwana ka san me ya faru? Idan ka hannuwanka ka wala Allah kai irin masu kwanan da ne garan kan kawai baki buɗe. Ko ba haka ba, akwai mai garan kan. Allah in yana kwana in ya buɗe bakin sai ka aza abin ga Messi ne za a saka ƙwallo cikin raga. Amma duk Allah ya kare ka wasu cututtuka, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Mumin sharri ghasiqin iza menene iza waqaba, duk Allah ya kare ka daga sharrin dare idan yayi duhu kaza. Duk wannan abin baka tunanin Allah ya ma ni'ima. Ni'imomin Allah akan mu, kamar galibi mutanen mu shi abin da ya ɗauka ni'imar Allah shine Allah ya baya kuɗi.
Shi in Allah bai ba kuɗi ba, kawai Allah bai mai komi ba. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. In Allah ya ƙyale ba ƴan kuɗi aka ba ƴan kaɗan, sai ce kawai Allah ya wulaƙanta ni kawai. Malam, ka san wasu kuɗin da kai ka san mu inda muka same su wani wanda kai dai ka san kuɗin da ba iya cin su ba, to sai ka ci inda naka ne. To dole ya zama to muna ma Allah godiya. Kakka taɓa ɗauka rahamar Allah da ni'imar Allah shine kuɗi. Kuɗi ba su ne arziki ba, ba su ne wadata ba. Wadata ƙana'ar zuci, ka yarda da abin da Allah ya baka shine wadata. Shi yasa Imam Shafi yake cewa idza kunta za qalbin qanutin fa anta wa malikud dunya sawab. In Allah ya baka kana'a, yarda da abin da Allah ya baka, to kai don wanda ya mallaki duniya duk ɗaya, in dai kana da wadatar zuci. To amma in baka da wadatar zuci shine matsala. Sai kai ta tunanin kamar yanzu duk matsalolin muna addu'a, amma kai gani kake Allah bai isan maka, bai iyawa. Yanzu kana da lalurar jika 10, ka tashi sai ka aza ka yi addu'a ka ce Allah ya koro, sai ka tashi ka je ka yi. A'a, ka ce Allah ya koro din ba ta ya za ka yi ka yi ba, a'a, zamani kake kana tunanin ina za ka taya ka maulace mutane. Kai yanzu baka yarda da Allah ba. To inda baka yarda da Allah ba, ana inda zanni abdi fal yazunnu bi ma sha. Allah ya ce ni ina ne inda bawa na yi zato na, duk zaton da za ka yi ka je ka yi ta yi. To shi yasa dole mu zamanto masu godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu duba Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Na bi tafarkin iyayena Annabi Ibrahim, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub. Kaga ya nuna cewa shi ya bi wannan tafarkin. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Yace bai dace ba ma ne gare mu ni da iyaye ne mu ma Allah shirka. Zalika min fadlillahi alaina wa ala Wannan falala ce da Allah ya mamu da mu da sauran mutane.
على الناس.
Sai ce walakin na aksaran nasi La yashkuruna.
لا يشكر.
Kenan su sun gode, amma sauran mutane ba su da godiya, mafiya mutane ba su da godiya. To wannan dole sai mun yi la'akari mu zama masu godiya ga Allah. Mu ƙara kallon aya kallo na biyu. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Sai ce ma razaqnakum, abin da muka arzuta ku. Kenan ba ku kuka arzuta kanku ba, waye arzuta ku? Allah. Ba kai ka ba kanka ba, Allah ya baka. To idan Allah ya baka, bai baka dan ka ci kai kadai ba, ya baka dan dubu su ci kalkashin ka. Sai Allah ya haɗi cikin fami din, sai Allah ya hiddo guda ya zama shine star ɗin fama. Kuma Allah ya ga dama sai ya hiddo ɗan ƙaramin gidan. Ga magajiyan na, amma ka zo za ka neman aure, sai a ce sai bari har magajin ku ya dawo daga yamma ya ta wulaƙanci. Eh, mu ni ne babban gida amma an ɗauke ni babban banza. Kuma yana zuwa za ka zuwa kana mai sanne da zuwa, an dawo lahiya, barka da, kana buɗe mai ƙofa. To shi Allah yana ba da abin da nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Mu muka yi kasafi, in ji Allah, a rayuwar duniya. Allah shi ya kasafi. To idan Allah ya baka, ya baka dan dubu su ci ƙarƙashin ka. Shi yasa dukiya hannunka ce, amma sai ce wa ati zal qurba haqqahu. Ka ji wa dukiyarka aka ce, amma danginka ka ba su haƙƙinsa a cikin dukiyarka. Danginka suna da haƙƙi a dukiyarka. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Talakawa suna da haƙƙi, mabukata, mai matahi da guzurin duka suna da. Kaga wannan me yake nunawa? Arziki na Allah ne, domin ita dukiyar baki da asalinta ta Allah ce. Shi yasa Allah yake cewa wa atuhum min malillahi allazi ataku. Kaga malullahi allazi ataku, ku ɗauka ku tsakura masa na dukiyar Allah da ya ba ku. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Sai Allah ya ce kai wannan dukiyar dan tsaro ne, tsaro ne Allah ya baka, riko ne Allah ya baka, dan riƙe mu. To a wannan kaga wannan me yake nuna? Sai ka gano eh lalle arziki ne na Allah, yana ɗauka ya ba da wanda ya ga dama. Shi yasa malamai suka cewa fa adafa rizqa ila nafsi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya danganta arzikin zuwa gare shi. Yace wa an minane ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga bai ce ba abin da kuka arzuta kanku, a ma razaqnakum, Kuma sai Allah ya kawo ma abin ka gano aiki ne Allah ya da ya baka wannan dukiya, sai ya kawo nunul azama, nunun ta girmamawa. Bai ce ba ku ciyar ko kuma ku ci daga daɗaɗan abin da na arzita ku da shi, sai ce a'a, muka arzita ku, shi da wani shi kaɗai, dan ya nuna ma aiki ne. Ko baka girmama ba, shi ya girmama kanshi da ya ɗauki kuɗin ya baka. Ai ba iyawarka bace ta baka. Kai yanzu in buɗaki, in zahin buɗaki ne ma, wani yanzu da ba ya buɗa ba, tun yana gidan fami yake sai da kwalshi, bayan kwalshi ya sai da takanda, ya sai da rake, kai haɗin daka daka ya daka ya sai da, duk bai samu komai ba. Dan ana kabu kabu ya kabu kabu, Allah ya yi kabu kabu, ya gada kawai, ya tai Libi, ya dawo, ya tai Onitsha, ya dawo, ya tai Lagos, ya dawo, ya tai Kwatano Kwatano. Tun lokacin ana zuwa Kwatano Kwatano, zuwa Kwatano Kwatano, duk wanda ya zura da Kwatano daga ya zo ma daga rogo, ya zo ma da Lailatul Qadr. Bai samu ko dala ba, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, kawai ya dawo ya zamna ya huta. Kuma wani yana tashi, wallahi da sai da hakkin gujiya sai Allah ya ɗaga shi. Hakkin gujiya, kai aka ce ka zo ka sai da hakkin gujiya ba ka iya. Da tura baro wagga, kai aka ce ka tura baro gani kake an raina ka, ya haye. Kaga ba sahin buɗa ke badawa. Kuma na'am, a ba ɗan gari ya za a iya tura kura ba, ya yi ƙarfin nan. Akwai wani bawan Allah da naga yana maulace mutane, ya je wajen wani aminin mu, ya ce mai yanzu kai da wanga yawace yawacen da kake tun lokacin a daidaita ma sai wani da wani, ya ce zo in sai ma a daidaita ta zan kaman bil saman tashi, ya ce ni ɗan gidan wani za ni a daidaita, ka ci mun mutunci, amma kuma za ka zo ka yi maula babu wai an ci mai mutunci za a sai mai a daidaita. Ni baka san ɗan gidan waye ni ba, ko baka san ɗan gidan waye kai ba, kai ne mai maular nan ba, ɗan gidan waye kai haka ba ɗan gidan marigayi. Eh to titir ɗin babanka ya zama na ƙwarai. Kai aje titir ɗin babanka, ɗauki titir ɗinka ka yi aiki. A taƙaice, a gaskiya waɗannan abubuwan na cutar matasan mu a nan garin. Wannan jiji da kai ɗin da isa suna da abin gaɗinsu. Yanzu ko kasuwanci da mutanen mu ƴan ƙanana ƴan kasuwa ɗin nan, ka zo kana sa abu ga mutum, kai za ka mai yana ma gadara kamun ya taso ya baka. Haka ne ko ba haka ba? Gadara yake ma. Na zo ba na kaza na jikka 2, jikka 5 gare ni, ba ni da canji, kawai koma ya zama shi. Ina ɗabi'a malam, baka ji abin da na ce kai ba ni da canji, ka samu canji. Haka za a ce ma. To ina wayewa take? Kakka ma kawo zance ilimin addini, ina wayewa da sanin ya kamata na rayuwa? Allah ya sawaka. To kaga Allah shi ke arzitawa, shi yasa yake cewa ku ciyar daga abin da Musa Allah subhanahu wataala maka arzita ku. Kenan kaga Allah shi ke bayarwa. Inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai arzitawa. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk abin da Allah ya ce bawa sai ya samu, wallahi duk duniya ta haɗu sai ya same shi. Kuma duk abin da Allah ya hana, wallahi bai samu. So da yawa sai ka ga mutum ana son a ɗaga shi, amma inda Allah bai so ya ɗago ba, ana ɗaga ya ɗan wahin yana zabbutuwa yana faɗuwa. A baya haraka, a baya kuɗin, a baya kuɗin, sai ya je so kayan ma ya je nemo otal ya kwance shi. Allah bai so ya hawa. Kuma wannan ɗin sai ka ga ba kowa ba ne, kuma sai ka ga ya zo ya haye. Allah ke wannan abu, ba mu ba ne. Kai yanzu in mu ke yi, ya za a ka yarda cikin famun ku a samu talaka? Ba ka yarda. Ɗiyanka a samu ba su da, ba ka yarda. Amma da yake Allah ke yi ba kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abdullahi ibn Abbas, wa alam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun yusibak. Duk abin da Allah ya rubuta zaka samu, to wannan abin ba zai kuskure maka ba. A ce wai an dan samu mistake, a yi haƙuri, ba haka aka so ba, ba yiwuwa ga al'amarin Allah. Kuma abin da Allah bai rubuta ma ba, wallahi bayan da za a yi ka same shi, bayan da za ka yi. In Allah ya sa sai ka yi Allahumma kuɗiɗina, to za ka yi kuɗiɗina ɗin. Wallahi in Allah bai ka yi kuɗiɗina ba, sai dai Allahumma tsiyana. Kullum za ka tsaya haka da kodala. Haka Allah ya ki. To in ka san haka, kaka ba kanka wahala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji subhanahu wataala Yake cewa fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah, ku tsabtata hanyar biɗar arziki. Fa inna ma inda Allah la yunalu bi ma'asiyatillah. Abin da ke a wajen Allah na taska arziki ba a samun ya ta hanyar saban Allah. A ce wai ga wani abu na arziki da Allah subhanahu wataala ka ce wai kai za ka iya ka ba an yi wannan. Yanzu ka duba mutanen mu, mutum ne za ya zo ya ka ɗauke ya zo yana neman ya cuce ka, ka zo ka ce nawa ga salula, ya ce ma ai jaka 100 na sota, ina na sota? Top Galaxy, ga 100 ta kaso man. Sai ya ce to amma dai bari har a jima. Sai ya kewaye ya tai shi ya tai so salula ya dawo, sai ya ce ai ni na samu ta jaka 60. Sai ka ga zuwa ta ka rikice mu. Sai ya zo ya zauna, wani lahiya? Ce wallahi wani na so in gwamza, Allah ya kwa mai asiri. Wai shi yanzu na dama yake, ya so ya zalunci bai zalunci ba, wai shine damuwayya. Me yasa duka wallahi na so in gwamza, Allah ya ruha mai asiri. Wani habara bani da Allah na ga samu na gari shi. Ina kaga samu ta haramu? Wai ya ga samu ya gari shi, wai har alfahari yake da wannan abu, wannan ɗabi'a. Kuma wannan abu ba ta da babba ba ta da yaro, duka ɗabi'un mutanen mu haka ake. Kusan kamar yanzu, kamar duk mu'amalar mu yanzu mu'amala ce ta kawai in dai ka ga ban gwabje ka ba to ban samu dama ba. Kawai kowa neman, ana neman kura ga tsoro gaban tsoro, haka muke tahe. To ina za a tahe? Shi yasa kaga duk kowa ya rikice, kowa ya zabure. Saboda musamman matasan mu waɗanda suka ɗan fara neman kuɗi, garaje da gaugawa, kawai shi yanzu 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 ya kamata a ce duk kayan ya gezina ne. Ya duk waɗanda ke sa gezina da gezina suka fara, da yarin dala 70 70 suka fara. Yanzu yanzu ya kamata a ce ya ɗaga bene, su waɗanda suka fara da bene suka fara. Yanzu yanzu ya kamata a ce shi ma ya nemo mota dan lele, waɗanda suka fara da dan lele mota suka fara. Amma yanzu yara da hayaniya. Shi yasa kana ga duk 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 me ake cewa ba kowa, duk ba kowa, duk an shiga matsala. Saboda ka an yi ta abubuwa na barazana, kawai so yake shi babu sai ya nuna akwai. An shiga matsala bayan sa a gano an shiga matsala. Dan shiga matsala, annaba sun shiga matsala. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Me matsala? Me matsala? Babu so kake kai sai an gano akwai. Ya za mu gano akwai? Can 20 20 kake bamu, yanzu sai dai ka ce mu ina zuwa, yaushe za ka dawowa? Kiran babu. Me za ka ba kanka wahala? Kamar duk waɗannan abubuwan sai ya jeho ƴan ƙananan ƴan kasuwar mu matsala, duk shi ya jeho su matsala. Mutum yanzu ya ƙare inda ma abin da ya kai ya tsaya haka, duk ka shiga cikin tashin hankalin bashi, bashi na ɗaiɗaiku, bashi na banki. Ka sa kanka rayuwar da ta yi ƙarfin taka, ka sa kanka jin daɗin da ya yi ƙarfin naka. Babu so kake ka a gano babu. Yau me dan babu? Ni kadai abu babu. Me matsalar dan babu? Mutum dubu nawa abba munan duk babu muka zamna nan wurin. Da yanzu wani in yana da 500 na ba ya zamna ran cewa zai a ce malam muna zuwa. Baka gani. To wannan abin dole mun yi kuskure a tahiyar mu wadda jihar ta mun yi kuskure. Duk wani abu da za a zo ce ayi, qul huwa min indi anfusina, mu ne laifi. Bature ke cewa fofa, to mun yi ta. To wallahi yanzu ka a ƙara yi, ka a ƙara yi shine kawai. To amma in muka ce za mu yi, to wallahi ba zai haifar mana ɗa da ido ba. Wannan shine abin da ya kamata kowannen mu ya tashi. Kamar dole kai a matsayinka na ɗalibi mai da'awa, almajiri, kana son ka ga al'ummarka tana ƙara yin sama ba tana yo ƙasa ba. Shine burinka. Saboda ka san in al'umma kana samu, talakawa sun samu. Kai kar ka sa ma kanka burin sai an baka ne ake yi, kuma in an baka ko ba a ba wani ba ana yi. Mai hankali baya da wannan tunanin. Mai hankali tunanin shi shine wani kowa ya san a garin nan yana da alheri, ko bai baka ba kai a wajenka shine mutumin ƙwarai. Mai hankali fa. Kuma mai hankali a wajen ya wani baya da alkhairi ko guda, bai ba kowa amma ni yana bani. Kai ma da yake baka saboda sharrinka da tsiyarka, in ba a baka ba kai matsayaci ne, in ka fara ɓanna ta cikin gari, subhanallahi. To shi yasa ake baka dan jin tsoron sharrinka. Irin ku ne waɗanda annabi ya magana kan ku. To kaga wannan ba ɗabi'a ba ce. Amma mu tashi da rayuwa. Za mu zo gobe mu ga maganganu na magabata da wani wajen ka tashi ka nemar halaliyarka da Allah yake cewa menene ma razaqnakum ɗin nan.
Inda shi Allah ke ba da, ina ruwanka? Kai yanzu inda wani ke ba da, ya za a yi wani ya samu? Yanzu ka duba nan wurin, duk ga munan zamne. Yanzu akwai wani wanda din sai ya tashi ya je gobe, sai ya je Kaduro, ya iske wani mai kuɗi daga ƙauye yake, kuma saman bocan ya tau. Ya ce, kai ne ka san ba iya cin kuɗi ba. Haka Allah ya ga dama ya ba da su, ina ruwanka? Wallahi kuɗi gare, amma ka ganya ya kira mai rogo, ya sai rogon dala 20 yana ci. Ba ma sayan abinci, rogon 20 ya sha ruwa fiya wata ko na budo ba ya sha. Amma kai za ka zuwa maula ya baka jikka 5, ka je wajen madugu ka kashe jikka 5 ɗin. Shi a in ya kashe jikka 5 sai an mai syrup. Allah, ina ruwan Allah? Shi in ya kashe jikka ka ganya sai ya ce aya. Yanzu baka ga duk masu taran taran na matan nan duk can ne wurin tallarsa ba. Da kuɗin shi ya ci aya, ya ci loga, ya ci dakuwa, shi wanda ke burge shi. Kai in ka zo ka zauna aka ce bismillah ba ka iya ci, sai da ka ce ni da gaskiya mai gida ku sallame ni in yi gaba. Haka Allah ya ga dama, shi ya kasafin ya. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙo Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Marasa lafiya mu ko a gida ko a asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Daga ciki kamar yadda muka yi jiya, akwai shi shugaban wannan kwamiti namu na tafsiri. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya. Kuma akwai wani daga cikin, muna iya mu ce cikin uwayenmu waɗanda suka yi da'awa sosai a ƙasar nan, Malam Sani, abinda muka yi sani Malam Sani mai kekuna ko wanga mai gabatarwa wajen wa'azin Malam Fadalu, wanda mun san ya jima kwance baya lahiya yana jinya. Mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, sai mu sa shi cikin addu'a cikin wannan wata kan cewa Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tada kafaɗin shi, Allah subhanahu wataala ya tada kafaɗin shi, Allah subhanahu wataala ya sa wannan rashin lafiya ta zama mai kafara, Allah subhanahu wataala ya sa ta zama mai kafara, Allah subhanahu wataala ya yayi mai. Da dukkan marasa lafiyar mu daga cikin ƴan uwan mu musulmai, na roƙo Allah subhanahu wataala ya tada kafaɗin su. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma muna roƙon Allah ya gafarta musu, mu kuma da muka yi saura Allah subhanahu wataala ya ba mu guzurin tarda su. Allah subhanahu wataala ya ƙara sauka mana da arziki a ƙasar mu, Allah ya ƙara sauka mana da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Shugabannin mu muna roƙon Allah ya ƙara inganta mana su, Allah ya azza su da mashawarta na ƙwarai, Allah subhanahu wataala ya ƙara tusa musu kishin ƙasa da san ƙasa da tausayin talakawa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa musu jin tsoron haɗuwa da Allah a gobe kiyama, dan idan suka ji tsoron Allah ne za su tsaya su mana adalci. Allah ya ƙara sa musu jin tsoron haɗuwa da Allah gobe kiyama, lokacin da Allah zai tsare sai tambaye su kan haƙƙin talakawansu. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu. Akwai alaramma mala Anas naman tashi.